Saboda kun raina mai gidan nan. Shi yasa ni na zo gidan nan saboda in gyara muku zama dukanku.
Mu da wai Hajiya.
Da kai da ɗan Fulani da sarkin gida. Wallahi dukanku sai na gyara muku zama.
To Hajiya, zaman da mama mu ya koya mana ka ABC bai baka ba.
Malam tsaya, mamanka bata koya maka da kyau ba, ni na zo in koya maka da kyau.
To.
To bari mai gidan Zara ta dawo, dukanku sai an kore ku.
A kore mu Hajiya? Hajiya na yi na so mu a gida ka kore da mu.
Ashe ya je ya sai da motan, ya sai da gidan, ni ban sani ba fa. Mutumin ne ya kwashe duka kuɗin da ya tafi. Gidan da aka raba mana gado da 'yan motan nan. Mutumin ne ya tattara duka ya je sai da su. Har da gidan da muke ciki ban sani ba ma. Sai kwanaki mutanen suka zo, ashe ya daɗe da sar musu da kisan komai da takardun gidan duka yana hannun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na duba na ga ba inda zani, ba ni da kowa. Wannan dai gadon nan ne dama ina takama da shi, to yanzu ba ni da shi. Shi ne na ce to ba gara in zo wurin ki ba, tunda ke ƴar uwata ce, ba inda zani sai ni.
‘Yar uwa, ‘yar uwa, ki kwantar da hankalinki. In dai kero na yawo, zabo na yawo, wata rana dole sai an haɗu. Za a ci gaba da bibiyarsa, kuma sai ya yi regret ɗin abin da ya aikata.
Kai,
Shi yasa aka ce namiji ba ɗan goyo ba ne. Yanzu yanda kika yarda da shi, kika amince mishi, kika kwashi dukiyanki, kika bashi, ya tafi ya miki haka. Amma bai kwantar da hankalinki. Ki zo ki zauna a cikin gidan nan, ga gurare na, ɗaki sai kin zaɓa. Kin san ni dama ba mai zama ba ce. Ina yawan tafiye-tafiye. Sai ki ci gaba da haƙuri da halin ma'aikatan gidan gaba ɗaya.
idan da ba ni da ke a duniya ya zan yi? Na gode Allah da ya bani ƴar uwa irin ki.
Ba ki da matsala ‘yar uwa. Ki sha ruwa mana.
To ke fa ƴar uwa, ba ki gaya min abin da yake damun ki.
‘Yar uwa, ni abin da yake damuna ya wuce na ma'aikatan gidan nan. Kin san tun da mahaifinmu zai rasu da ya ban mana wasiya a gurin. Ya ce shi tamkar suna da gado shi ma a cikin gidan saboda tsananin shakuwar da suka yi da shi.
Wannan gida shi ke kaɗai kika gade shi, ya zo miki a gado. Kar ki sake ki rabu da su, ki riƙe su hannu bibbiyu, ku yi zama na amana kamar yadda muka zauna da su. Abin da nake so da ke kenan.
Godiya muke, Alhaji.
Kin ji abin da na gaya miki?
Insha Allah
Kin ji na ƙara faɗa?
zan riƙe su amana kamar yadda ka faɗa mu.
To Ubangiji Allah ya sa Allah ya tabbatar.
Allah ya saka da alkhairi, Alhaji.
To saboda haka kar in sake in rabu da su. Wannan shine dalilin da yasa suke gasa min ayata a hannuna a cikin gidan nan.
Tabɗi jam, a gidan nan? To ki kwantar da hankalinki. Yanzu da na dawo gidan nan zan yi maganin su ɗaya bayan ɗaya, zan gyara musu zama.
Kin san su kuwa?
Saboda na ga sun raina ki.
Kin san duk zafi na, kin san su ni Zara yanda ake bani respect a garin nan. Cewa ban iya musu ba, kuma ba yanda zan yi wasiyar mahaifina ne, dole in bar musu, dole in bar su.
Ki kwantar da hankalinki. Ba ni ba ce? Ba dai na zo ba? To za ki ga komai, za ki ga komai ya canza.
Kina isa.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Kina ji? Dama akwai wata 'yar tafiya da zan yi. Zan je Port Harcourt sati mai zuwa. So kin ga yanzu hidima ya dawo hannunki. Sai ki ta fama da su. Ke amma ki ta haƙuri. Zan kira su. Za a zauna meeting akan sauransu dai haka. Amma wanda ya ɗan nutsuwa dai a cikin su kamar sarkin gida ne, ina ga shi za a kira.
Zan neme shi, zan yi magana da shi.
Okay. In ba haka ba kin ga ɗan fulanin nan?
Ko? Aku zan gyara mai zama. Bilkisu, abin da ya sa na ce a kira mun ke.
Kin san shi rayuwa zama haƙuri. Kin san zaman rayuwa na sai da haƙuri ko? Wana ga ke ƴar uwata ce mace, ko ba haka ba? Kuma dai tun da na zo gidan nan, farkon zuwa na gidan nan aka zuba min rashin mutunci a ƙofar nan tun kamun in shiga. Na ga yanayin da mutane suke zama munafunci, suna yin shashanci, abin da suka ga dama su suke yi saboda me? Sun raina ƴar uwata. Amma kin gani ke ma na mace ne, yaushe yaushe kika zo gidan nan, amma sharri na yau daban gobe daban, na yau daban gobe daban. Shi yasa na kira ki saboda ki gaya min abubuwan da yake faruwa a gidan nan. Ni da ke ne mata, dole mu haɗa kai, ko baki gane ba? Abubuwan da suke miki na san ba daɗi ke ji ba, ni ma kaina ba su banni ba, amma ni na fi ƙarfin su.
To, ni ma Hajiya gaskiya abin da suke a gidan nan bana jin daɗin su. Domin kin ga dukan ma ƙarƙashin ta muke. Suna wasu abubuwa wanda ba sa kyauta, barin ma ɗan Fulani. In kika ga abin da ɗan Fulani yake a gidan nan, gaskiya ni ma bai banni ba. Shine idan ina girki, je ki kicin ƙara gishiri, ɗauki nama, aikin shi kenan. Gaskiya ni ma bana jin daɗin shi.
Shi waye?
Yana nan ana ci da shi ɗan Fulani. Gaskiya baya kyautawa. In na ɗauki ruwa zan je in yi wanka, kawai sai in gan shi a kafin ma in je wankan, da ya ji labarin zan yi wanka, kawai sai dai in gan shi a bakin wurin a tsaye.
Cap ija. Wai yanzu kina nufin yana leka ki kenan?
Hajiya sai in iya cewa ma yana leƙa ni. Domin duk sanda zan yi wankan nan a wurin nake zuwa in same shi in ya ji labarin zan yi wanka. Kin ji yadda muke zama tare da su, gaskiya zaman ba daɗi. Amma Hajiya tunda na ga ke kin zo kuma kin fita fuskantar wasu abubuwa, kila za ki gyara mana abubuwan na gidan, amma gaskiya abubuwan gidan nan akwai gyara.
Tabbas. Gyara ma ba kaɗan ba.
Gaskiya.
Lallai kuwa ana shirme, ana iskanci a gidan nan. Kamar 'yan gidan, kamar gidan 'yan iska. Wannan ya zo da nashi, wannan ya zo da nashi, to ni nan na zo in gyara masa zama. Ki kwantar da hankalinki.
Hajiya.
Kin gane? Ke dai ki tabbata kin yi abin da raina yake so.
Insha Allah.
Kin gane?
Na gane.
To ni ba Zara ba ce.
Ko da yaushe tana ajiye abu daidai inda ya kamata a ajiye. Amma tauraruwa, tauraruwa. Kai, haba Samira. Wayo Allah. Kai. Wallahi kina bin mamaki. Da gidan nan duhu ne da dum. Amma tun da kika zo gidan nan ya wani waye. Ya waye gaba ki ɗaya. Kin haskaka gidan nan, kin haskaka kowa. Kai.
Dakata, dakata, dakata. Ban gane ba. Me kake nufi ne wai kai?
Ayo soyayya.
Soyayya, soyayya da wa?
Soyayya daɗi ta fi zuma da na.
Malam, dakata. Ni wannan shirman naka da hauka ban gane mishi ba fa.
Hauka?
Ehen, wallahi in baka kiyaye ni ba wata rana sai na fasa maka baki a gidan nan.
Baki na?
Ƙwarai da gaske.
Ba komai a cikin soyayya ne.
Dawa. Ashe abin da antina ta yi maka baka daddara ba kenan ko?
Takwai? Wa?
Ashe baka daddara ba ko? To za a yi maka wanda ya fi wannan, na tabbatar lalle kam lokacin barin ka gidan nan ya zo.
Tsaya ki ji Samira.
Me zan ji? Me za ka faɗa min?
Ita wannan antin naki fa baƙa ce mummuna.
Dakata, kar ka ci min fuskan antina. A gabana za ka dinga faɗin haka? Kai waye da za ka ce haka?
Bari in baki labari. Lokacin da nake yaro na ɗan bana bakwai, ‘yan matan garin nan kaf an kai ni kotu, an kai ni police station, an kai ni wajen ‘yan banga, an kai ni wajen ‘yan agaji, an kai ni wajen ‘yan hizba, saboda kowane ‘yan mata an saka tayi ba wanda suke so sai ni. Lokacin ina tashan gayu na akwai yarinya ta ɗauki fetur ta zuba wa kanta ta kunna wuta, saboda ni kawai, amma ban damu ba. Akwai wadda ta tsunduma rijiya, rijiyar ta fi gaba 1000, ta tsunduma gabaki ɗaya Allah ya taimake ta ba inda ya karye sai ɗan yatsanta. Aka ciro ta tace ita a kaina ne. To Hajiya Zaran ma da kike gani ita ma kanta ai na son aure ta. Tun mai gidan ma asalin alhajin ina nan ma ni Zara ma sai da ta mutu a kaina. Ke akwai lokacin ma da Zara da ta rinka wani rashin lafiya saboda soyayya da take min. Aka yi ta ƙara mata ruwa har sai da ruwan asibitin ya ƙare, sai da aka je water board aka sayo tiyo aka jona mata ruwan water board ɗin nan duk sai da ya ƙare Zara bata tahi ba.
Ka ji shirme. Kai dakata, ni yanzu zan wuce, za ka ɓata min lokaci. Na ga alamun lokacin barin gidan nan naka yayi.
Haba, haba, ni da ke, I love you, hi, bye bye. Ba dai ni kika wulaƙanta, wallahi duk kullum bautan da zan yi Ai iko na ma tuna wallahi ƙauye ma zan je. Duk abin da za a yi da kanki sai kin zo kin ce kina so na ni ɗin ko? Wallahi ko na aure wannan na more gida da mota. Eh, maka duk sati jirgin sama ko sai mun hawan gaji alowa.
Ba matsala. Duk yadda aka yi in an kawo sai in gaya miki.
Hajiya, ki gama wayan nan, ina son magana da ke. Yauwa anti, na kawo miki ƙarar sarkin gida.
Ya aka yi na ga fuskan ki haka?
Wallahi sarkin gida ne ya ɓata min rai. Kamar ni na gaji da rainin wayon mutumin nan fa. Tunda na dawo hutu garin nan fa, duk sanda za mu haɗu da shi sai ya dinga farfari yana wani ɗaɗɗaga min ido. Yau na zo wucewa kawai mun haɗu da shi. Na ga yana min farfari, na ce ya aka yi ne sarkin gida? Wai faɗi min shi yake yi a cikin zuciyar shi wallahi ƙaunata ta daɗe a zuciyar shi, tunda ya fara gani na yake so na kamar ni.
Kin gane sarkin gida?
Eh wallahi ni na gaji da rainin wayan nan nashi, gaskiya na gaji, barin iya ba.
Wai yana son ki? Ki haƙuri. Ki haƙuri, na ga abin shi ya fara wuce gona da iri. Ni yanzu ma ko na aike shi baya zuwa. Kuma dan na mishi alkawari kuma sai ya bar gidan nan.
Karatun nan fa bancin kun tilasta ni in zo in yi hutu a nan. Da anti Zara da ta tura ni Dubai, da a can na so na yi hutu na.
Haka ne, amma kin san kin kwana baki dawo ba, amma mutumin ne ya ban mamaki. Ya za a yi haka talaka da shi?
Kamata yayi a ce kamar ni yanda na yi digiri na yi masters nawa, a ce kamsiloli, ciyamomi, gwamnoni haka dai. Amma ya za a yi a ce kamar ni aji na, ki diba ni fa Hajiya inda kuke ji da ni fi sabilillahi.
Rabu da shi, rabu da shi. Ni ma kin gani nan. Abin da ya sa ban yi aure ba har yanzu kenan, saboda ni ba zan auri ƙaramin mutum ba. Amma dai ki bari, na je na same shi na mishi magana.
Kina da gaskiyarki.
Kaca kaca za mishi. Kuma ya kamata idan Zara ta dawo a zauna a yi maganan nan kawai. A canza ma'aikatan gidan nan saboda yanzu
Ni ma abin da na gani kenan gaskiya, saboda suna mana rainin wayo fa.
idan na aike shi ma baya zuwa. To kin gani yanzu zan haɗa duka biyu in je in same shi mu yi ta kare idan ta dawo ya bar gidan nan.
Hakan ne ya dace da shi. Dan gaskiya da ina jin kunyar shi, amma in baki ɗauki mataki ba akan haka, gaskiya zan ɗauki mataki fa da kaina.
Wani kunya mutum da baya ganin girman kowa? A'a, kar ki damu, haba.
Ba na juran wannan rainin.
Haba, kar ki damu.
Rana zafi inuwa ƙuna. La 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 la.
Yawwa yawwa, dama ina neman ka. Ashe ba ka da mutunci? Ashe ba ka da hankali?
Wa?
Kai.
Ni nai?
Kamar ya me kai? Ashe dama duka ba ka da mutunci kwata-kwata? Ta ya za a yi ka tara kanwana kai yanda kake nan ka ce kana son ta?
Wata kanwa naki?
Samira mana, har kana tambaya na wace kanwana?
Kai.
Kalle yanda kake.
Kai, kai. Ke dan Allah dan Annabi ma ke a tunaninki me zan gani ce ina so a nan? Mace kamar ajiye katako sanda guda.
Malam tsaya! Kanwata kake mata wannan, kana ga mata wannan siffar?
To ni a ƙauyen mu a duk iyakar karanmu lokacin da aka yi gasar kalangu a ƙauyen matata ta zo na ɗaya aka ba ta buhun gero.
Malam tsaya, da na ƙirga wannan abubuwa duk abin da za ka yi ba ka isa ka haɗa kanwata da wannan matanka da tana kawo. Bari ma in gaya maka, Zaran tana dawo da kanta za a sallame ka.
Bari in gaya miki gaskiya hajiya. Ni dai ban ga abin da zan so a jikin ƙanwarki ba. Na farko kuma ita kanta Zara bata isa ta kore ni a nan gidan ba. Saboda wannan gidan da kike gani ba wai Zara ba ba ke ba. Ni ba kaman fara ci ma gadon aiki ne a gidan nan. Tun mahaifinku yana da rai.
Lallai karya kake yi, lallai karya kake yi malam barkaji. Duk take-taken ka wallahi mun gane shi. Kuma sai ka bar gidan nan barkaji. Kuma tana dawowa za ka bar gidan nan.
A
In kuma haka ne mu zuba mu gani ni da kai.
ke in fa tusa tana hura wuta ka yi mu gani. Ba abin da za ki iya yi. Ba abin da za ki iya. Kina juya kai kamar jaki a roka, ba abin da za ki iya min, duk abin da za ki yawo wallahi ki mu gani, ba abin da za ki iya. Nan gidan zama daram dam dam. Wallahi ba wanda ya sai koran duk tsiyar mutum. Nan wani ba wallahi da tsiyar mutum ba abin da za a iya mun wallahi wallahi.
Zo na yi shiru ya ci taliya da makaroni ya goma aje. Ni abu da ya na ya fara dame da ni fa. Haba, na bari mama asibi ga mama Ntokwe na gida, amma ya je ka zo da taliya amma ya gangare ka. Haba, kullum bar mu aje.
Mu ba taya ba, ba komi ba. Haba da Allah. Mu ce na kullum mu ba fulawa ruwa. Ba a ba mu ruwa, mu sai mu ba fulawa ruwa. Ka fulawa wuna, tun yana ƙarami, Hajiya kullum a ba shi ruwa. Kullum yana sha bokiti biyu. Amma ka fito da makaroni a zo je da a taimaka da mu. Abun ya gagare mutane. Wani riwula da keci ne wuna. Saboda Allah haka nan nai. Hajiya.
Magana me na ji kake ta yi?
A muna yi gulma da zuciya mu ne, ba da kunne muna yi, Hajiya.
Kai!
Eh, Hajiya.
Na ga yadda kuke yi a gidan nan, duk abin da kuka ga dama shi kuke yi. Saboda kun raina mai gidan nan. Shi yasa ni na zo gidan nan saboda in gyara muku zama dukanku.
Mu da wai, Hajiya?
Da kai, da ɗan Fulani, da sarkin gida. Wallahi dukanku sai na gyara muku zama.
To Hajiya, zaman da mama mu ya koya mana kai bisi bai baka ba.
Malam tsaya, Mamanka bata koya maka da kyau ba, ni na zo in koya maka da kyau.
To.
To bari mai gidan Zara ta dawo, dukanku sai an kore ku.
A kore mu, Hajiya? Hajiya na yi na so mu a gida ka kore da mu.
Kwata-kwata.
Hajiya Zara ina so mu ka kore da mu. Hajiya Zara ina ba mu makaroni ka kore mu, mu koma gida mu ci tuwo.
To ka daina cin makaroni. Ba ku iya zama ba kwata-kwata, kuna yin yanda kuka ga dama a gidan nan.
Hajiya, me mun yi?
Jiya haka na ce ka wanke min brazier ɗina, ka je ka wanwanke abu ko hannun ma baka iya wanke da kyau ba. Na yi shiru na barka. Na ce ka wanke min ɗan kamfe na, baka ma wanke wurin nan da kyau ba. Me yasa? Me amfanin ka a gidan nan?
To Hajiya, da za mu wuce kamfe da brazier mu mijinka ne?
Amma kai ɗan aiki ne a gidan nan ko?
To, mun ji.
Idan kana neman miji ka koma gida mana ka zauna.
Yanzu me damuwanka da mu? Me kana so in yi maka yanzu?
To, yanzu kana ji na, ka riƙe kunninka da kyau ka ji.
Eh, muna ji.
Menene time yanzu?
Hajiya, ku ne da lokaci, ku duba muna. Karfe nawa ne, duba ka gani.
Karfe 5:30. Me na ce?
5:30.
To zan fita in je gaisuwa.
To.
Duk wanda ya dawo gidan nan bayan minti 30, me na ce?
Kana nufin ƙarfe 6 in yayi kowa ya zo ya yi kai ya shiga gida wannan.
Eh, haka ɗin.
To Hajiya kuma ya fita ai na gani.
Hajiya ba ta gari, ni ce hajiyan yanzu.
To shi kenan. Kar a bari kowa, in dai 6 ya buga, kowa ya zo kar a bari ya shiga wannan gidan.
Haka ɗayan da ka ji nan.
An gama.
Kar ka yadda wani ya shiga. Ko da kai ne ka fita waje in 6 yayi, gara ka tsaya a wurin.
To shi kenan. Mu bi umarnin ka, Hajiya. Hajiya, Hajiya.
Idan na dawo na ga saɓanin haka. Amma dai bari kar ku damu. Ni zan sa a kore ku a gidan nan. Bari Zara ta dawo.
A kore da mu?
A kore ku.
Ayya, Hajiya.
Zaman ku ya ishe ku, kuna yin yanda kuka ga dama, kun baza shanyi da yawa.
Ayi haƙuri, Hajiya.
Haba.
Allah ya huci zuciyanka. Hajiya, Hajiya, Allah ya huce da zuciyanka.
Na dai gaya maka doka na, kuma idan na dawo na ga saɓanin haka, kai kuka da kanka.
To, shi kenan, Hajiya. Allah dawo da kai, Hajiya. Allah dawo da kai lahira ko, Hajiya. Haba. Ana na mana wayo. Kullum sai a ce wai ka rufe gida. An rufe gida. Ka zo, muna jira da kai.